Mutane 37 ne suka mutu a jihar Sokoto a wani harin 'yan bindiga.
Najeriya, musamman ma jihar Sokoto, inda kimanin mutane 37 ne 'yan bindiga suka kashe tare da jikkata wasu da dama a hararen da aka kai a wasu ƙauyuka uku a ƙaramar hukumar Tangaza da ke jihar ta Sokoto. Yankunan da lamarin ya faru sun hada da Raka Dutse da kuma Filin Gawa. A cewar shaidun gani da ido, 'yan bindigar sun kai harin ne a ƙauyukan da yammacin jiya Asabar. Tsohon shugaban yankin Bashar Kaljini, yayin da yake tabbatar da hararen, ya ce an kashe mutane 18 a Raka, yayin da 17 suka rasa rayukansu a Filin Gawa da kuma biyu a Rakan Dutse. Yanzu haka dai jama'a na ci gaba da rayuwa cikin fargaba biyo bayan wannan hari, kamar yadda rahotanni suka tabbatar daga waɗannan ƙauyuka. A Najeriya dai, ƙungiyar kula da yawan al'umma ta ƙasa ta yi kira ga sabon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya fara aiwatar da wasu sabbin tsare-tsare da suka jibanci al'ummar ƙasar, tare da ƙoƙarin sanin adadin ko kuma yawan jama'a da ake da su a ƙasar gabaki ɗaya. Shugabar ƙungiyar ta ƙasa Rhoda Mundi ta yi wannan kira ne a jiya a ranar Alhamis a lokacin da take gabatar da kasida karo na 41 na Jami'ar Abuja, wanda ya shafi ɓangaren ci gaban ƙasa a ƙarƙashin tsari da ya shafi tantance yawan al'umma. Kazalika, wasu daga cikin malamai da suka halarci wannan taro sun bayyana cewa dole ne sabuwar gwamnati ta ba da fifiko ga kowace manufa domin daƙile karuwar yawan al'umma a wannan ƙasa. A ƙarshe kuma sun kuma bayyana cewa aiwatar da manufofin yawan jama'a zai tabbatar da cewa Najeriya ta koma baya a halin da ake ciki na rashin tsaro, rashin aikin yi da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Kamar yadda aka ja kanin labaran duniya, an gudanar da zaɓen majalisar dokokin ƙasar Gini Biso, zaɓen da shugaban ƙasar ke son amfani da shi wajen sauya kundin tsarin mulkin domin daidaita wannan karamar kasa da ke fama da rikicin siyasa. Idan aka yi tuni a baya, shugaban ƙasar Umar Sissoco Embalo ya fuskanci yunkurin juyin mulki a ranar 1 ga watan Fabrairu shekarar 2022. Shugaban ƙasar Umar Sissoco Embalo, kuma shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka a yanzu, ya rusa majalisar ƙasar a watan Mayu shekarar 2022 saboda saɓani mai ɗorewa da ba a za iya warwarewa ba da majalisa, kuma kimanin masu kada ƙuri'a 884 ne hukumar zaɓe ta tabbatar da sun karɓi katunan su a wannan zaɓe. Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya bayyana cewa sojojin ƙasar 54 ne suka mutu a Somalia a makon da ya gabata yayin wani mummunan hari da 'yan ƙungiyar Al-Shabab da ke ikirarin jihadi suka kai. Shugaban ya kuma kara da cewa an samu damar gano gawakin sojoji 54, wanda ya hada da wani ɗaya daga cikin kwamandojinsu kenan. Fadar shugaban ƙasar ta bayyana, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa ya bayyana, shugaban ya yi wannan jawabi ne ga kwamitin zartarwa na jam'iyyar NRM kenan mai mulkin ƙasar ta Uganda. Amurka da Saudiya yau Lahadi, a ƙoƙarinsu na ganin an kawo ƙarshen rikicin ƙasar Sudan, sun sake yin wani kira na neman sulhu tsakanin shugabannin dakarun ƙasar ta Sudan da ke fada da juna, a wani lokaci da ake ci gaba da gwabza fada a wasu yankunan ƙasar. A baya dai ɓangarorin biyu sun sha amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta ba tare da an cimma wata nasara ba. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Amurka ta bayyana cewa masu magana da yawun gwamnatoci ko kuma gwamnatin sojin Sudan da na dakarun sa kai na RSF kenan na ci gaba da tattaunawa a birnin Jadda na ƙasar Saudiya, duk da rugujewar tattaunawar tsagaita buɗe wuta da aka yi tun da farko. Ƙasar Amurka ta bayyana damuwa da baƙin ciki game da tashe-tashen hankula da suka haddabi ƙasar Senegal tun ranar Alhamis, tare da yin kira ga hukumi da sauran 'yan ƙasar na ganin kowannensu ya kai zuciya nisa. Matthew Miller, kakaki na ma'aikatar harkokin wajen Amurka, a cikin wata sanarwa yana mai cewa Amurka na kira ga dukkan ɓangarorin na ganin sun kawo ƙarshen wannan al'amari. Akalla dai mutane 15 ne aka tabbatar da sun mutu tun bayan barkewar rikicin a ranar Alhamis, bayan ɗaurin shekaru 2 a gidan yari da kotu ta zartas kan jagoran 'yan adawa Usman Sonko. 'Yan sanda a Hong Kong sun kama wasu jigajigai masu fafutukar tabbatar da demokradiyya, ciki har da wani shugaban jam'iyyar adawa, a bikin cika shekaru 34 da murkushe zubar da jini a dandalin Tiananmen na birnin Beijing. Ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar adawa a Hong Kong, jam'iyyar Social Democrat, Chan Poing, riƙe da wata ƙaramar fitila alamar tuni da bikin na ranar 4 ga watan Yuni Na shekara ta 1989 ta shiga hannun 'yan sanda da suka kama ta. Kuma an kama Alexandra Wong mai shekaru 67, mai fafutukar tabbatar da demokradiyya.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.